So da farko sunana Dan Miji Suya Sport Gora Madobi, shugaban ƙungiyar Abba Dangayi na jihar Kano, Portfolio Local Government, kuma hadimi ga Algon Ciyaman Hajiya Sa'ama ta Soja, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a Local Government 44.
Ni sunana Comrade Ali Salisu Dalawa, so wakilin mai girma Algon Chairperson Portfolio Local Government Tudun Wada Pex. To alhamdulillah, yau dai ga ni ga babban comrade, babban abokina, wato Abokin gwagwarmaya.
Abokin gwagwarmaya kenan. Eh, wato So Madalla.
To barkanmu da zuwa wannan lokaci.
Wato abu na farko, a farko lalle godiya ce ta musamman, saboda gwamna ko ba kuma yana abubuwa na adalci, yana taimakon jama'a, ko in ce yana aikace aikace. Amma mai girma gwamna, abin da ya kamata a duba abu ɗaya ne zuwa biyu. Ba don komai ba, a cikin gari lalle kana aiki gwamna, amma ya kamata a ce karkara, ƙauyuka, aikin nan da ake a cikin gari yana da kyau a ce su ma an je ana yi musu aikin nan. Ba don komai ba, an ka duba za ka ga yanayin yadda ake tafiya da wannan tsarin a yanzu, duk wani abu da ka duba za ka ga a cikin gari ake barinsa. Bayan wannan kuma an ka taho mutanen mu 'yan gwagwarmaya, 'yan jam'iyya, ya kamata mai girma gwamna a fito da kaya zuwa taimaki al'umma. Wanda yake ni shaida ne, kuma duk wanda yake jihar Kano ya san waye Dan Maji Suya. Mu muka dinga shiga muna fita muna tallata tsarin nan. Duk mai girma gwamna, kai ka sani, al'umma sun sani, duk wanda ke jihar Kano ya san wannan. Ni ne nan na dinga rigima da wancan shugaban tsiya da tsiya tsiya, duk wanda ke Kano ya san wannan, duk da yanzu an riga an zama ɗaya. Har muka dinga rigima da Musa Iliyasu, ko da ke wannan tarihi ne wanda gaba ce dole sai mun haska mutane su fahimci me yake faruwa. Muka kafa muka tsare. A wannan lokacin bamu da ko kansila, an tare min hanya, an razana ni, an firgita ni, ni da mutane na gaba ɗaya. To mai girma gwamna, ban yi kuskure ko da na sanin yadda nema aiki na kafa na tsare har ka samu nasara ba. Amma abin da muke kallo shine mutanen duk da aka zo aka yi wahala, to lallai lokaci ne da ya kamata a taimaki 'yan jam'iyya, musamman 'yan gwagwarmaya, ba wai wa'anda suke cewa sun zo su ci banza ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mai girma gwamna, duk wata local government idan ka duba za ka ga mu da muka zo aka yi wahala a tsarin nan, wasu da yawa dariya suke mana. Wallahi wannan gaskiya nake faɗa. Wasu suna cewa ya za a ce sun zo sun gama, mu mun zo mun gama wahala, amma su sun zo suna amfana abin nan. To magana ta gaskiya, ni ba na ce ba na samu ba, kuma na gode wa Allah. Ba don komai ba, muna amfani da abubuwan da yake faruwa ne daga sauran local government daban-daban. Wannan korafe-korafen su ne suke yawa. Gwamna, kana aiki, amma matsalar ka ɗaya, yan jam'iyya ne ba a taimako. Magana ta gaskiya, yanzu ka ɗauko tun da ake gwamna a Kano, ba taɓa wani gwamna wanda yi mukamai daban-daban daban-daban saboda taimaki al'umma ba kamar gwamna. Amma kuma an ka duba mafi akasari a cikin kaso 100, 99 ba su da amfani. Saboda in ka duba za ka ga yau gwamna shi ke bada motoci, gwamna shi ke bada babura, gwamna shi ke bada gidaje. Wa'annan kwamishinoni mai amfanin su? MD MD mai amfanin su? ES ES mai amfanin su? SA SA mai amfanin su? Wa'annan ka tsaya ka duba za ka ga da su da babu ɗaya ne. Yanzu ka ɗauko abubuwan da yake faruwa a shugabannin ƙananan hukumomi, wasu da yawa wa'annan gantalallu ne a tsarin nan, saboda sun amfana ba su da amfani, sun amfana ba su amfana ba. Mu kuma a wannan ƙarami da ake ciki a wannan tsarin, wallahi ba wani mutum wannan isa mu daga mai kafa. Ka bar ganin an baka wani shugaban ƙaramar hukuma ko an baka wani MD ko wani ES, wai ka ce ka faɗan mun suya wahala, ƙarya kake. Saboda haka mu yadda muka shiga muka tallata tsarin nan, muka kare mutuncin tsarin nan da kuɗin mu da jikin mu da lafiyar mu, kai ba kai ba. Saboda haka muna so mu tabbatar wa da al'ummar jihar Kano, musamman shi mai girma gwamna, shawara ce guda biyu zuwa uku. Abu na farko, na ce a zo a taimaki 'yan jam'iyya, domin duk wanda ya ce ba matsala, wallahi akwai gyara, ba gaskiya faɗa ma ba. Abu na biyu, waɗannan mukaman da aka zo aka yi su, a bincike su, shin wai kai suke wa aiki ko wani tsarin suke wa aiki? Wanda in kai suke wa aiki za su zo su taimaki al'umma ne, domin kayan nan ba nasu bane. Idan kuma an ba mutum mukami ya ce baya samu, sai ya ajiye gaba ya tafi. Dama wannan harkar mu muka zo muka yi ta, ko kuma muka yadda muka ce zani ba zai yiwu a ce mun zo mun gama wahala tun a 2019 aka zo 2023 muka dinga yi da jikinmu da lafiyarmu, kuma aka zo ka koma APC muka ce mu mun biyo ka, ni da jama'a ta gabaki ɗaya ranka ta kaf. Kuma sannan a ce a'a, mu ba za a taimaki al'ummar da suka zo suka yi wannan tsarin ba. Wannan tsarin ba gaskiya bane, ba daidai bane. Wannan gaba ce da ya kamata mai girma gwamna ya duba, ya san me ya kamata yi. Saboda ba dan komai mai girma gwamna, zaɓe ne yake tunkaro mu. Yau an zo an fitar da yan takarkaru wanda yake mai girma gwamna, an ka duba ni duk Kano ni kaɗai dinga kira da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kai mai girma gwamna, nake cewa ya kamata a bari a primary election. No automatic ticket fa ba alheri bane. Ni na faɗa, duk Kano ni na fara faɗa, aka dinga bugo waya ana dan majlisuya bai kamata ba. Abin da nake kallo abu ɗaya ne zuwa biyu, gashi an zo gurin. Ni ina duba ga wa'annan 'yan majalisun, wasu daga ciki da suka ci amana al'umma, suka ci amanar talakawa, muka zo muka taimake su, muka yi musu hidima, yau gashi sun zo sun ci amanar al'umma. Yau wasu da yawa in ka duba za ka ga wasu in ka duba a make suke a da, wasu in ka ce yau su fito mana ₦100,000 ba su da ita a wannan tsarin, mu mun san su.
Amma mu muka dinga fitowa da kayan mu da mutuncin mu da kiman mu da darajar su da darajar mu.
Da lokaci.
Wasu ma mu muke ɗaukar su mu je mu kai su a taimake su, ko ba ka ba ne? Amma yau sun samu dama, suna ganin cewa mu ba mu san kuɗi ba ko ba mu da wayo, sai dai a yaudari mutum.
Gaskiya.
Duk Kano fa da wallahi na yi tunanin dama a 'yan majalisun nan mutum ɗaya ne fa kowa ƙarya, ashe ba ɗaya ba ne. Wani kan ta mai gagarin makaryaci da muka samu shi ma a yanzu, wadda lokacin da muke zo muna neman nasarar nan tashi, na rantse da Allah aka tafi kan fet inda ka rogo sai gida, kai kuɗin rogo da gidan ma bai da su, ina gaya ma. Amma yanzu ya samu kuɗi, yanzu yau kaji ya je Jigawa yana neman gidan ruwa zai siya, kaji ya je Kaduna. Ai shi nake gode wa Allah, duk mutumin da zai zamfara mutane ya ce zai je Kaduna ya sayi gidan ruwa, Allah ya ci gaba da yan damfara. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka gwamna, abin da nake tabbatarwa a nan shine yau irin wa'annan shine muke kira lalle a zo a primary election. Yanzu ina ya ɗauki takarar na bawa wanda ya ce ya ba su automatic ticket, na rantse da Allah a cikin yan majalisunmu guda 15, na rantse Allah sai an yi sa'a mutum biyar za su haye. Saboda in ka duba shauran da sun ci amana al'umma. Yau irin wa'annan gantalallin ga sanar da muka yi musu wahala, muka taimake su a yunwa suka zo tsarin nan, yau sun je an damfare su a Kaduna. Shi yasa muke gode Allah. Ya za ka yadda wai ka ce a ba wani automatic ticket? To gwamna, kai kuskure. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan tsarin ba mutumin da muke shakka, ba mutumin da muke tsoro. Dole ne kowaye ba daidai ba mu gaya masa. Ni Asiwaju zan gode masa a nan, ba dan komai zan masa godiya ba, yadda ne kira a Kano ni kaɗai ne na ce mai girma Asiwaju, lalle a jihar Kano muna buƙatar primary election. Ya ce ya ba da dama a je a yi, amma abin da ya ce a yi ba shi aka yi a Kano ba. Domin da a ce an yi primary election, wallahi wa'annan babbin 'yan takarkarin da yawa wallahi ba su kai labari ba. Saboda talakawa mutane masu hankali, masu tunani, kuma sun san me suke. Ba zai yi sun ɗauki mutum, sun taimake shi, sun zaɓe shi, sun tura shi, ya ci amanar su. Asali ma baya zuwa gidan ɗaurin aure, baya zuwa gidan gaisuwa, baya wani shiga cikin talakawa, sai yanzu gaba ta yi su zaɓe shi. To ina son gaya wa al'ummar jihar Kano, gwamna, wajen primary election an yi kuskure, an kawo 'yan takarkaru rubabbu. Saboda haka gwamna, kujeru da yawa wallahi sai mun faɗi, wallahi tallahi. Dan jarida, to wannan tsoron wani ne ko wannan shakka wani ne? Ni farkan da kuɗi na nake yi, kuma duk wanda yake Kano ya san wani dan suya. Saboda haka gwamna, an yi kuskure, wannan shine gaskiyar magana. Lalle ya kamata a tsaya a yi tunani, duk da wannan gantalallin yan majalisun da aka zo suka ci amanan mu, suka gudu, yanzu suka dawo, wallahi tallahi sai mun taimaki duk mutumin da ke kishin al'umma. Wallahi ina gaya ma dan jarida, sai mun taimaki duk mai kishin al'umma. Ina son kuma in tura sako abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Tudun Wada Doguwa. Alasan Ado, ba za mu yi ka ba. Ina son gaya ma ne, Tudun Wada Doguwa Ya zai ya mutumin da ake zargi akan shi kala kala.
Za ku yi.
Ni ɗin nan fa na shigo nake cewa Alasan Ado zargi mai ƙarfi a kansa, ya baki mutane, ya zo ya kare kansa. Ka gane? Abu na biyu, nake cewa akwai project wanda yake majalisa shekara 20 da wani abu ko 30, nace zo ya gaya mun a shekarar nan project duk shekara su biyu ake baiwa, ya gaya mana miliyan nawa ake baiwa, kuma aikin nau'i bai zo ya nuna mana ba. Yau aka zo Alasan Ado i kuma zuwa ita mun dan gudun kai nika wani makakke sha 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 wadda gaba ɗayan ka duba bai natsuwa, wai ni ike ƙalubale, wai ni ike kira, wai ni da a ce na san abin da yake a Tudun Wada da ba zan magana ba. To bari an gaya maka, da kai ne wanda ya turo ka, billahi lazi huwa rahmanu, duk wani mutum mahaluki da yake jihar Kano ya san ni rigima da ni babu daɗi. Kuma duk abin da ka ji na faɗa ina yi ne saboda talakawa, ni jagoran talakawa ne. Saboda ka Alasan Ado, muna so mu tabbatar maka wayannan amsoshi nake tambayar ka guda uku. Abu na farko, na ce project da ake baka a shekara ana baku sau biyu, ka zo ga mu nawa aka baku kuma wanda ake kai. Abu na biyu, mutumin da aka yi zargin an banka wuta mutanen nan, waye isa musu? Na baka amsa guda biyu ko sai ka zo kai mana ka ba mu amsa. Abu na uku, wannan dan civil defense wanda ka zo zaka raba shinkafa mai tsakuwa, shi ma aka ce ya mutu. To ina da tambaya anan, saboda na san dai ma'aikaci ba zai harbi dan uwansa ma'aikaci da bindiga ba. Abu na biyu, ba da za a talakawa da kai yaudare su suka zo karɓar shinkafa mai tsakuwa, ai ba samu bindiga ba. An kuma samu kuma mana bayani. Alhassan Ado, ya kamata ka zo ka ba mu amsa. Kuma duk Tallafin mai raba?
Amma ba an ce ya raba tallafi kuma Na karatu.
Na ƙarya ne, na riya ne, Aikin banza ne.
Ya ɗauki karatu.
Kai, ina gaya ma tsarin nan ba wani mutum da muke shakka. Kuma muna so mu tabbatar wa da al'ummar jihar Kano shine ni dan Muzi Suya, shugaba jagora na Abba Dingai na jihar Kano, Portfolio Local Government, za mu faɗa wa duniya da jihar Kano duk mutumin da ke kishin al'umma za mu taimake shi. Ba ruwa na a kome kake, in dai kai ɗan kishin al'umma ne, in dai kai dan al'umma kake yi, in dai kai muce amana ba ne, ba dan komai ba. Wa'annan gantalallin wanda muka suka ci amana mu suka gudu, billahi lazi za mu tsaya mu duba. Duk da shi ma Kwankwaso ya yi kuskure, ya za a yi ka ɗauko Dr. Yusuf Kohon Mata wai ka bashi takara, mutumin da marowaci ne, ka ɗauko ɗan hajiya, mutumin da bai da mu'amala?
Kai da muje kake Kano ta Kudu, da
Dan Allah da ni fa jagora ne, ni fa kaga jagoran talakawa ne. Tsaya ka ji ɗan jarida, local government 44, Mazaɓa 484, ina da haƙƙi, ka gane? Saboda haka ba mutumin da ya sai ta amana talakawa, ni in zire don ƙyale shi, wallahi ba zai yi ba. Dan Hajiya, muna so mu gaya ma, ko kansila ba za ka samu ba. Wallahi jagora Kwankwaso a Nasarawa zai fara faɗuwa, saboda da ko dan Hajiya nan na gane cewa jagora ya kuskure, saboda dan Hajiyan nan ka duba ka ga shi ma dan jagaliya ne, dan karɓa karɓa ne.
Amma an ce duk waɗanda suka yi Kwankwasiya wahala, su ake ba
To ya kai ni kotu mana. Tsaya ka ji. To wahala ya za ka ɗauko mutumin da bai tarbiya, mutumin da bai da mu'amala, mutumin da ka je ka shi yana gani yanzu, yana ji yanzu, ya sani na san shi. Kai ba tun yanzu muke rigima shi Abuja ba. Alhaji Abdulkadir ya share ta mu da shi, ka gane? Amma na gaya mai no way no go, ba dan komai ba, mun tsaya mun duba shi, ba dan al'umma yake ba. Kuna tare fa zaka ji ya ce dan samu wani abu na, dan samu wani abu na, abin da yake kenan dan karɓa karɓa ne yau. Saboda haka kuwa jagora kai kuskure. Yanzu Yusuf Kohon matan nan an ba shi commissioner higher education, amma wallahi sai ka fi awa 3 ba gan shi ba saboda tsabar ruwa. To irin wannan zaka ba shi shugabanci?
To amma ba aiki aka ce ai ba, ba ce Zuwa ofis ana
Aiki na ina? Duk mukamin da aka baka, an baka ne ka taimaki al'umma, ka gane? An baka ne ka taimaki al'umma. Idan baka taimaki al'umma ba, ka tafi ka ba mu guri, ka gane? Saboda haka dan jarida, billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan gaba da ake ciki, a wannan tsarin, za mu taimaki duk mai kishin al'umma, ka gane? Saboda ka in ka ɗauko kuma shugaban makaryata ko ragarin malam, ai ba wanda kai shi ƙarya duk Kano, liman makaryata ne.
Kamar yadda aka sani, sunana Comrade Salisu Salisu, ni dan dai Tudun Wada ne. Kowa ya san ni dan Tudun Wada ne, kuma dan Tudun Wada da Doguwa. Na zo ne magana kuma ne godiya ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake tafi da tsarukan mulki, ko kuma ce shugabanci a jihar Kano. Gaskiya mu al'ummar jihar Kano ba abin da zamu ce da mai girma gwamna sai dai mu yi jinjina, mu ƙara jinjina akan wacce muka yi a baya. So mai girma gwamnan Kano, mu ba abin da zamu ce da kai, amma mu korafin mu shine kamar yadda ake raya birni, ake raya birni, dan Allah a dinga tuna da ƙauyuka. Yanzu dai kamar
5 kilomita da aka ce mai girma gwamna ya sa a ci gaba da yi.
A wannan alhamdulillah, wallahi mu Tudun Wada ma mu shaida ne wallahi. Kamar yadda kace Tudun Wada, gaskiya mai girma Algon Chairperson, in kana jin ana mama gida gida, to Tudun Wada kenan. Mama gida gida, Algon Chairperson gida gida. Gaskiya ba abin da zamu ce. Ko idan kai la'akari da yanzu, daga bayan sallah zuwa yanzu, shi wancan shugaban idan ita shi zai yi rabon abinci, ka san me yake yi?
An kashe mutum.
Sai an kashe mutum. Ita kuma wallahi ba za ma ka je gurin mawallata tana kashe ka, sai dai kawai ka ga sako zuwa gida.
Shi ne ka Wallahi sako za
La ilaha illallah. Ba mu taɓa samun shugaba da take taimakon al'umma kamar haka, kuma taimakon al'umma da cewar
Amma kuma ana ganin so take ta mai da siyasar cikin gidanta, wanda har mijinta ana ganin takara.
Ta yaya? Ta yaya? Tambaye shi.
Wanda ana so gaba ɗaya ta haƙe ta Tudun Wada.
Dan jarida, to ina zuwa, ta yaya kake wannan tambayar taka?
Ita ga tana Algon ciyaman, shi kuma mijinta ya fito takarar ɗan majalisa.
To laifi ne?
Wanda ake ganin gaba ɗaya suna so su haɗe a Tudun Wadan a cikin
To ai wannan ba laifi bane, ai wannan magana ke ta canji.
Shi zaka
Mu abin da saka ga muna da wani irin wannan, muna al'ummar yankin suna buƙatar canji ne, suna cikin wani hali wallahi, wallahi tallahi, wallahi. Bari in ga maka wata magana da baka sani ba. A kaf faɗin tudun jihar Kano, local government 40 44, na rantse da Allah ba yadda muke da yan daba da yan shaye-shaye irin yankin Tudun Wada da Doguwa wallahi. Saboda su misalin sun mai da rai mutum ba kuma ba.
Kun kasa sama musu aiki kenan.
Wallahi an kasa. Shugaban su ne wanda yake mulkin su shekara 36, wallahi ba abin da yake musu.
Kansu waye.
Kuma ni na rantsi da Allah, idan ina yin wani abu, ni na yadda in dai mutum ya kawo min aikin sa guda 10 wanda iya aka yi aka gama guda 10, wallahi tallahi zan bashi naira miliyan 2. In dai aiki ne, project wanda aka gama aka yi, aka yi aka gama, irin su asibitai, tituna da sauransu da wasu abubuwan da yi na taimakon al'umma. Idan ka je ba a cewa yannan, idan ya isa ya kawo min yaran da ya ɗauka nauyin karatun su mutum 10 waɗanda suka karatu suka gama a tudun, a ƙaramar hukumar Tudun Wada saboda Alhassan Ado Doguwa, wallahi tallahi babu. Tsoro yake ji, ai ɗauke ka gaje ka karatu, ka zo ka fishi, ka zo ka kama takara ka bishi.
Ka gaya musu.
Kuma ni abin da nake so in gane, mu mutanen yankin, musamman jahilan yankin namu, magana ta gaskiya kenan, idan ba ku farga ba to wallahi ku tashi. Wannan lokaci ne dai wanda muka samu opportunity, muka samu dama wanda zamu kawo kanmu canji a yankinmu. Saboda mu wannan kujerar ta Alhassan Ado Doguwa, billahi lazi ba abin da muke amfana da ita. Bai amfana ba, ya amfana amma bai amfana da al'ummarsa ba. Dan a yanzu haka wallahi talakawa suna cikin wani hali.
Sai a gaya musu.
Magana idan ya ce yana yi, sai ka ce yayi rabon mota, yayi rabon mashin, musamman wanda iya yawa mota. Ni ina da yaƙini akwai wanda ya ba wa mota, na rantsi da girman Allah, billahi lazi ba bashi motar nan ba, biyan bashi ce ya biya. Kuma billahi lazi bai ma bai gama biya ba, wacce a ƙone masa ba, wacce ba ita ka bashi ba.
Ai sai ka musu bayani.
Idan ka zo ɗaya maka ji ɗaya duk zan zo gurin.
Mai fenti ce. Ai ka wayar musu da kai.
Kana da abokina, kana ji na, ana ta posting wai ya bai mutum mota, ya bai mutum mashin. Ka duba ga wannan mutumin, wai ka duba ga wannan mawaƙin namu, wai yana tare da shi. Wannan mawaƙin namu ba abin da yake bashi, da abin da an bai wannan mawaƙin nan mu miliyan 10 ne, sai ka ji mahina guda 10, cikin ɗinki guda 10, sai shi haka ya ƙare.
Kwanan nan fa An gano shi a Saudiya fa yana wa ƙasa addu'a da kuma
Wa yake wa ƙasa addu'a?
Baka ji abin da yake ba? Shi fa ya je domin ya isa yan tirsasa 'yan Najeriya a Saudiya wai su yafe mai girma Bola Ahmed Tinubu.
To ta yaya?
To ta yaya bayan ya zo ya sa wallahi a yankinsa wannan magana da ya faɗa ba wanda bai tsine masa ba.
Ya Tebur kwanaki an janyo shi ai.
Ai dole zan yi janyo shi.
Janyo shi.
Ai da nake ga ni abin da nake ga mai girma Allah sa Ado Doguwa, billahi lazi idan ibe wasa ba ya kuma duk ƙauyen da ya je a wadin sa a Tudun Wada Doguwa, wallahi sun jefe shi.
Wallahi an jefe shi.
Jifan shi dan yi masa.
Ai ya ci
Dama ya ce ya je Saudiya bai jifan shi dan inda yake so ba.
A rama ya rama. Ya jefe shi dan ya rama.
To mu zamu yi dalili To gaskiya mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, mu muna daga cikin 'yan gwagwarmaya, mu muke shiga ƙauye da ƙauye da ƙauye da birane Domin mu ga me yake faruwa, me yake gudana.
Ya, to ai wannan shine magana ta gaskiya. Local government 44.
Mai girma gwamnan Kano, idan ka taɓa ɓangaren lafiya, gaskiya muna da ƙalubale, musamman akan ma'aikatanmu, musamman kuma na karkara.
Musamman karkara.
Yanzu dan Allah mai girma gwamna, abin da nake so in faɗa, idan ka je Tudun Wada, ka je a ce a kai ga Dalawa Ward, na rantsi da Allah da ya halicce ni, a damunar bara, billahi lazi sai an sawa mutum ruwa ko jini a asibiti. Billahi lazi Allah ya kawo ruwa, kaga an ɗauko mara lafiya yanyo yoro yoro an kai zauren mutane, a nan za ka rasa jini.
Amma mun ji kwamishinan lafiya na cewa gwamnan suke jira.
Yanzu da
Dr. Labaran Yusuf?
Kawai ya sa hannu a yi ba ma'aikata sun riga sun gama tantance.
Gwamna ai ya riga ya abin da ya dace, gwamna yana yin abin da ya dace.
Ah, Malam Jarida.
Kawai wasu daga ciki mutane su ne har yanzu.
Shi Dr. Labaran Yusuf, Akwai fashin baki a kansa.
Ɗaya ka jima, ɗaya ɗaya ɗaya.
Dr. Labaran wa yake wa aiki ne ma wai daga ciki?
To shi Ina zuwa, zan zo gurin
Akwai zargi a kansa kashi kashi fa. Kuma sai kai magana ya bugo ma waya. Ka gane?
Ice ka daina. To muna kira ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, dan Allah da a duba lamarin nan, a duba yanayin nan, a duba mutanen yanki, a duba mutanen ƙauyuka.
Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kara muke masa da.
Wallahi mai girma gwamna, mun yi ittifaki, mun ga a kafaɗin jihar Kano tunda muke gwamna ba mu taɓa dacen gwamna kala kamar ka ba wallahi, wanda kake aiki.
Amma a fito a taimaki 'yan jam'iyya.
Amma mu abin da muke so, a fito a taimaki 'yan jam'iyya.
'Yan gwagwarmaya.
Kalar mu kenan.
Lokaci yayi.
Yawa.
Amma baka ga shigo haɗewar ku a jam'iyya shi yasa kuke ga kamar kun yi yawa, dawowa ko nan jam'iyyar ta APC shi yasa dambu ake cewa baya jin mai ga
Ah, wai dama.
Ai ka baka sani ba.
Gwamnati kogi ce.
Ita gwamnati ai kogi ne.
Akwai kaya fa, ina gaya ma.
Akwai inda ka ce kogi, to babban kogi ne gwamnati.
Kaya akwai, ina gaya ma. Shi ne magana ta gaskiya.
Kuma musamman gwamnati irin ta jihar Kano.
Yawa, wannan shine. Akwai kaya.
Gwamnati irin ta jihar Kano ai ta wuce tunanin mutum.
Yawa, in ana so a samu nasara da wuri, a fito da kaya.
Ai duk mutumin da ko daga wata ƙasa kace, inda kaje an ce ma Kano, to Kano ya kundumci.
Ai duk Najeriya.
Wallahi Kano ya kundumci.
Ai duk Afirka.
To da mai girma gwamna, muna roƙonka, muna kuma roƙonka, muna roƙon shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da su taimake mu, su taimaki al'ummar ƙauyuka domin a taimaki al'umma, a
Wai kai tsaya.
Amma ku da kuka yi dawayya a cikin jam'iyyar APC, ku ake ji kuna ta wannan kuka.
taimaki talaka.
Ai, mu gwamna muke.
Wancan jam'iyyar ba a jin su suna
A'a, to ai mu muna yi ne domin talakawa da ma already.
Abin da yake faruwa.
Da abin da kaji an ce comrade, shi duk mutumin da kaga an ce ma comrade, to shi ba yana yi ne dan al'umma, ba dan wani abu ba, kuma dan abin da za a bashi ba.
Mu dan al'umma muke. Wannan shine abin da yake Kuma yanzu
Yanzu dan jarida kana kallo na, ai ka san na fi ƙarfin abin da za a zo ana cewa gashi gashi ga 10,000 ko a ɗauki ni gun zaruwa tafi da ni.
Yanzu
To na zo in gode wa mai girma Algon Chairperson Portfolio Government. Gaskiya ni wannan matar, idan ana samun idan ana samun shugabanni irin wayannan matar, na rantsi da Allah da yanzu duk wani mataki yanzu ka ganni fa, ha ba yanzu aka ciro ni, ai alhamdulillah, wallahi na ji daɗi, wallahi tallahi.
ta bamu, kayan ta bamu, mata, ya
Dan yanzu haka ni abin da naka ba
Kayan ta bamu da sallah.
Da dama suna cewa ganin su ma wahala yake musu, ba sa iya
Kayan ta bamu da sallah, ga musu.
Suwa?
samun ganin.
A miƙiya ne.
Algon nan wallahi ma sada ne.
Miƙiya ne. Miƙiya ne wallahi.
Bari in ga maka wani, ko yanzu na kira Algon a waya zan je in ganta in Allah da gobe.
Yawwa.
To haka kai na makusancin
A
A to kuma bari in ga ma.
waɗanda suke da haɗaka na local government guda biyu uku da suka haɗo cikin unguwanninsu, wanda ayyukansu ba zai iya yiwuwa ba sai watakila da sa ta matsayin ta na
To, a cikin garin Kano, a Amma dan jarida, yana da tambaya. Aka ce me aka ce mata ne Algon Chairperson Portfolio Local Government?
Shine da ce ai irin wannan mutane ne su ne wahalar ganin ta suke mata. Misali, yanzu akwai wasu tituna da suka taso, musamman bari ma fara da nan irin unguwar Hotoro, akwai titin da ya haɗa Kumbotso, Gezawa, Nasarawa.
To.
Akwai irin wannan tituna ko kuma wasu abubuwa.
Ita gwamnati Algon ta ta yi.
To A ɗaya ɗaya ɗaya.
A matsayin ta na Algon ciyaman, tana da damar da za ta iya sahalewa.
Ka mana. Ɗaya. Kana ji?
An je an kai ba ta yi ba?
Gwamna.
Kana ji na?
An je an kai ba ta yi ba?
An je an kai ba ta yi ba.
Da yawa haka suka ci.
Ai, to ai abin da ke Wani mikiya ne
Ƙarya suke. To kuma ni na yadda.
Ta ma wahala yake.
jarida.
To duk wanda yake son ya ga Algon domin kai mata wani kuduri, ya zo ya same mu wallahi.
Same mu, ya zo ya In dai ya same mu.
Wallahi zai ga Algon.
Ko yanzu Yau ya tare mu, muna magana kan shi wannan kwamishinan lafiya Dr.
Kuma bari in ga maka.
Labaran ɗin nan. Muna so mu zo mu tambaye shi, wannan Dr. Labaran ɗin wa yake wa aiki? Gwamna yake wa aiki ko NDC yake wa aiki?
To
Bai kamata a ce harkar lafiyar nan gwamna yana sako kaya, gwamna yana sako abubuwa, amma komai sai ka ji na magana wallahi office sai hankali. In baka samu ka sauka mana. Kuma ciyamomin nan yau in ka duba ciyamomin nan gaba ɗaya, idan ka ɗauki Algon, wallahi sai lawan na jume, ka gane, su kaɗai suke taimakon al'umma.
Yanzu dan Allah, ɗan jarida. Su kaɗai suke taimakon al'umma.
Wallahi tallahi muna so mu kira, muna so mu tabbatar muku duk wani shugaban karamar hukuma wallahi sai ya zo taimaki jama'a. Ba zai yi yau kuna karɓar kaya kowace Da Allah ka saurara, ba wata kujera nake so, ni jagoran talakawa ne, kuma ba ne sai ci amana talakawa mu ƙyale shi.
Ko wata kujera kake so.
Duk yanzu akwai ciyaman ɗin da na rantse da Allah ka gan shi ko kosai zai siya ya ɓuya zai sa a jihu. Kaga irin wannan mai amfani su?
Duk wani mutum da yake tunanin cewa wai zai zo ya karɓi kayan jama'a, idan ga gaya mutane baya samu, lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Idan baka samu, ka sauka.
Amma mai girma gwamna ya riga ya tabbatar.
Ya tabbatar da me? Ai mu ɗin nan mu ne idan gwamna, don mu muka tallata shi.
Gaskiya.
Mu muke kare mana. Dan Allah tsaya, shi gwamna yana ina yanzu? Shi yana ina gwamnan yanzu?
A yanzu da mutum da muke ma.
To ai ya san abin da yake faruwa ne. Mu muka sanya muke yi da talakawa, muke aran gama talakawa. Dan Allah ka saurara, ka tsaya dan jarida. Su ba kullun suka je gaban gwamna, ai mun gama talakawa, ai mun yi empowerment, mun taimaki talakawa. Kuma shi gwamna abin da yake buƙata kullun a ce an taimaki al'umma. Amma wayannan ciyamomin gantalalun nan, wasu daga ciki da yawa, idan ka ɗauke Algon ciyaman, ka ɗauke Lawan Najume, to kwara wancan mana Bebejin da Alhassan Salisu Bebeji, saboda shi wani lokacin yana kamantawa. Amma shauran gaba ɗaya in ka duba da karudaddu sai makakku sai wanda suka zo a talauci. Wannan shine illar da zaka ɗauko talaka ka bai takara, kuskure ne. Yau muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, wallahi kuma sai mun yi operation. Duk wani mutum da ya ci amanar local government ɗinsa, shugaban ƙaramar hukuma kenan, kai tsayan gaya ma, ko ɗan takarar majalisar jiha, ko na tarayya, ko sanata, ko MD, ko SA, ko ES, ko advisor, ko shugaba, kai ina so in gaya ma, billahi lazi, ko advisor na local government sai ya zo ya taimake jama'a. Idan baka samu, ka sauka, ai ba dole ba ne ko? Wannan shine magana.
Ɗan jarida.
Eh.
Kana ji na? Mu dai kullum a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, yanzu ma muna cikin tafiya kan hanya, mutane suka tsaye da mu suka ce, "Wane, sannan kuma ga gaisa kaza kaza kaza." Suka ce muna suna jin daɗin yadda mai girma gwamna yake gudanar da ayyukansa a jihar Kano, musamman kuma yadda ke kula da birni. To amma ko kuwa ƙoƙarin su shine a kula da ƙauyuka, saboda su ma mutane ne, mutane ne a ciki. Yanzu dan Allah da
Birnin ma kuka ake iya tsakiyar ƙwaryar birnin.
A wallahi tallahi gwamna yana aiki a birni.
Iya tsakiyar birnin Kano.
Kuma local government, portfolio local government ana aiki.
Dan jarida.
Duk wata local government da ka sani, wallahi tallahi ta zama birni a Kano.
Ka gaya masa.
Ko local government 44 nan da kake gani, ba local government din da gwamnan Kano bai kayata ba wallahi.
Abin da zaka gaya masa.
Amma mu abin da muke so, muna so a gyara, a samu a ce ƙauyukan nan irin hanyoyin da suka taso kamar daga hayar ruwa zuwa daga hanyar titin da ya tayi daga sabuwar kasuwar saya zuwa Tudun Wada, haka irin wayan hanyoyin, hanyar da tayi da wannan Alhassan Ado Doguwa yake cewa hanyar tayi daga saya saya da ruwa burin burin baburi suna cikin masifa, rami ne wanda idan aka saka jihar Kano gurabun da jihar Kano su ya kule a ramin. Amma Alhassan Ado Doguwa ina yankin ba irin damar da bai samu ba a majalisa, amma hanyar tana cikin masifa. Idan ka ce wai ba aikin sa ba ne, ƙarya yake, hibar ya kai moshin gari ba.
Shi da dai wannan alewa ce. Da wannan alewa ce.
Da dai ƙwaya ce, ya ƙwaya ce, kwalewa ce, saboda ya rena mana hankali.
Da Shine abin da yake faruwa.
Nan ba an turo al'umma.
An turo.
Wallahi ƙarya, wallahi ƙarya ce, ƙwaya ce.
Ƙarya ce, ƙwaya ce.
Kuma ni na baka Ka ɗauko wannan abu zan faɗa masa wannan, ka bari Allah ya kai mu next time.
Ƙwaya ce. Ka gama. Za mu baka, muna da ita.
Ni zan nemo maka.
Bara mu gama program, bara mu gama program, akwai allowance za mu baka.
Akwai irin allowance ka shaka ji.
Ka shaka ji.
Kuma ga ƙwayar nan
Shi ne magana. Kuma za ka yi yadda Wannan shi
yadda bakin yayi abin da muke so ai na ga
An ga wani ƙwararren ɗan jarida.
Ɗan jarida ina?
Dan san zuciya Wannan wannan da aka yi da maka Ni ina so akan magana ƙwaya zan zo in yi program na daban wanda idan aka matsa, na rantsi da Allah zan, idan aka matsa wallahi sai jikin kowa ya la'asar.
Kaya ne. Kaya ne. Kaya ne. Ka gane ai.
Na rantsi da Allah idan aka zuba ba leda ba, ko leda ne wallahi.
Akwai file da za mu Akwai file.
Wallahi sai ya gane amma muna sani.
Akwai file. Ina gaya Akwai file.
Ƙarshe Karkare mana.
A ƙarshe muna
Na ƙarshe anan shine, ka gane, kamar yadda muka ba gwamna shawara akan a zo a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa, ka gane, ba fara nufin wai kansiloli ko wani bayan siyaman ko sakatare ba, a'a, 'yan jam'iyya na ƙasa, 'yan tangwale, a zo a taimake su, ka gane, a zo kuma a taimake mu 'yan gwagwarmaya wanda muke shiga haɗari.
Irin mu 'yan gwagwarmaya.
Kaga muka shigo nan ma a ɓoye muka shigo, saboda mutane sai ma target a koda yaushe, rayuwar mu tana cikin haɗari. To amma kuma mu har yanzu fa ba a taimake mu ba, ba dan komai ba, mu kuma yaran mu suna jira sai mun samu ya samu. Wannan shine gaskiyar magana. A zo a taimaki wannan tsarin, a zo a taimaki al'umma. Kuma sannan mai girma gwamna akwai aiki da ya bayar a hanyar Madobi. To wannan aikin lallai muna so mai kira da shi mai girma gwamnan Kano, wannan dan kwangila ya kamata a bincike shi. Lallai muna zargin cewa dan cin amana ƙasa ne, ba dan kuma ba. Wannan aikin titi, in dai har ta tabbata cewa aikin titi da ake yi an gama, to lallai ba aiki ne mai inganci ba. To lallai ya kamata mai girma gwamna a yi bincike, a yi bibiya da shi wannan dan kwangilar, a nawa aka bashi aikin nan, kuma a nawa aiki. Ba dan kuma in ka duba mitar, ai mun je da kai ɗazu ka gani. Gaba ɗaya in ka duba za ka ga tsawon kuta da yake sa bata fi haka ba, bata mita ɗaya ba.
Ko inci ɗaya ba.
Ai bata kai inci ɗaya ba ma gabaki ɗaya. To kaga wannan ita ce hanya ce wadda tashi tun daga nan Sabon Titi, ta tafi ta Abacha Santa, ta tafi ta Cimegu, ta tafi Challawa, ta tafi ta Birji, ta tafi har Gora, tashan Maza Madobi, hi ta ce har ya kwakwan dan Gora. To kaga hanya ce da ake buƙata idan an tafi da Wannan aikin ko ba haka bane ba, a tafi da shi kyau, ko da a ce ba kashi kwan gora ba ko ya ƙone a kai shi, amma kuma me a tsaya aiki mai inganci, mai quality. Domin ai kwangilan nan kaga shi sa muke kira da shi gwamna, ya kamata a jihar Kano na akwai kwangila masu nagarta, masu quality, irin su Alhaji AA Karansi Kumbotso. Duk aikin da ake tani za su yi, saboda in ka duba ka yau a Bauchi za ga an ba Karansi aikin titi, in ka je Jos za ga an ba AA Karansi aikin kwalta. Ka tsaya dan Allah ba a ni ina duba ni zagon talakawa ne. AA Karansi a Najeriya babu inda, har a Lagos ana ba AA Karansi aiki, kuma aiki yake mai inganci, aiki ko ba ka wani aboki na aiki mai quality.
Ni da na gani.
Inganci, kai ka gani da kanka.
Ni da na gani.
Duk wani aiki da yake ji.
Ko ka sani ba. Ka san tunda mutumin ne burge ni.
Wallahi duk wani aiki Eh, taimakon al'umma.
akwai Akwai girmama mutane da kuma ganin kala da kuma ganin mutuncin ɗan adam.
Ya san mutuncin wallahi dole Wallahi Karansi da yake mutunta al'umma, yake taimakon al'umma, kai aikin da AA Karansi yake yi wallahi fa kuma shi 10 aiki a wannan jam'iyyar tamu.
To a ƙarshe dai muna so
Saboda haka kira da gwamna, lalle ya kamata in zaka bada aiki a ko ina ne, ka san Karansi, Karansi ya san ka, abokinka ne, kuma AA Karansi ya taimake ka. AA Karansi kuma kullum taimakon ka yake yi, domin duk wata buƙata gidan AA Karansi ake zuwa. Ko yanzu mu ɗauki waya mu kira Karansi mu ce ga wani na buƙatar taimako, wallahi sai an Saboda haka AA Karansi shine da ya ce a ba aikin nan, duk wani aiki ya riga da ya iya.
Wallahi sai a taimake shi.
To bai kamata ɗauko wani 'yan cenan suna mana aiki, suna cutan mu a siyasance, kuma suna guduwa su ƙyale mu sai ma dariya ba. Da a ce kamar ba mu da irin su AA Karansi nan masu kayan aiki, wanda suke aiki dan al'umma, wanda suke aiki mai inganci, da kowa aka ba ba a yi laifi ba. Wannan shine gaskiya.
To a ƙarshe dai muna so mu rufe da cewar muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna godiya wa al'umma jihar Kano domin suke mana Addu'o'i, har ma duk ba sa mana addu'o'i, ai muna son mu Muna son mu Wallahi Sannan muna so da Allah idan lokacin zaɓe yayi, a ɗore a yi abin da ya dace.
wanda suke mana addu'o'i da fatan alkhairi. Wanda suke wai haka ne, gaskiya ne. Yasa ake buga da mu ƙyale mu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi. A duba a yi abin da ya dace.
Mu a son samu mu ne kamar inda mai girma gwamna yake faɗa, APC daga sama har ƙasa.
A dai zaɓi gwamna.
To, a'a, a zaɓi
Gwamna ne a zaɓe shi, amma sauran a duba. Shi ne gaskiyar magana.
Da ka ji mana. Mu abin da muke so, APC a yi ta daga sama har ƙasa, amma.